أعوذ بالله السميع العليم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا منجا منك إلا إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya. Shiri ne da yake magana akan gini na asasi da kuma fahimta ingantacciya ta musulunci ko kuma dangane da musulunci. Shiri ne da yake ƙoƙarin bayyana ma mai kallo wannan abin da na ambata, wato ta yaya za a yi mai kallo ya samu fahimta ingantacciya kamar yadda take dangane da addinin musulunci, wadda ba ta ɗaukar shakka ko kokwanto. A wannan shiri yana ƙoƙarin bayyana wannan manufa ne ta hanyar maudu'o'a guda shidda, inda maudu'i na farko yana magana ne akan asasin wato ilimin sani akan kin kanshi kenan. Maudu'i na biyu kuma zai yi magana akan asasin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Maudu'i na uku kuma zai magana ne akan asasin wato ɗan adam, sanin ɗan adam. Maudu'i na huɗu kuma zai yi magana akan asasin hikimar kyawawan ɗabi'u, inda maudu'i na biyar zai mana magana akan asasin wato hikima ta dokoki. Maudu'i na shida kuma zai mana magana akan asasin hikima ta gwamnati da kuma siyasa, inda muke tattaunawa akan maudu'inmu na farko, wato a ilmul ma'arifa, wato hanyoyin sani, to ko kuma ce ilimin sani. Muna tattaunawa ne a wannan makɗa ɗin da a zamanmu da ya gabata muka ishara da nuni akan ta cewa masana sun kasu kashi kusan huɗu waɗanda suke magana akan asasin wato sani. Akwai ra'ayoyi guda huɗu akan magana kan sani waɗanda suke mabambanta, duk da wasu suna da kusa da juna. Muka ce ra'ayi na farko ko kuma mahanga ta farko, idan ta'abirin ya inganta, ita ce akwai waɗanda suke kore yiwuwan ka san wani abu, cewa ba zai yiwu mutum ya san wani abu ba. Akwai kuma mahanga ta biyu da take cewa dukkan abin da mutum zai iya sani, zai iya sanin shi ne akan asasin shakka da kokwanto. Mahanga ta uku kuma take cewa la, mutum zai iya sanin abu sannan ba akan asasin shakka ko kokwanto ba, sai dai ba zai yiwu ya san abu sani na yaƙini ba. Inda mahanga ta huɗu take cewa la, mutum zai iya sanin wani abu sannan ba akan asasin shakka ba, ba kuma sani na ƙasashe ba mai tawaya ba, a sani na yaƙini cikakke wanda babu shakka ko kokwanto a cikin shi, wanda ayan Alkur'ani take ƙarfafa wannan mahanga ɗin. Wato ayan da muka karanta tana ƙarfafa wannan mahanga, inda insha Allahu za mu yi bayani akan ɓangaren ƙarshe na ita wannan aya ɗin na la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Insha Allah za mu yi bayani akan ta cewa tana ƙarfafa wannan ɓangare ne na huɗu. A zaman da ya gabata mun yi cin gyara akan ra'ayi na farko da ra'ayi na biyu, wato ra'ayin da yake cewa ba zai yi mu san wani abu ba, ko kuma dukkan abin da za mu iya sani ya ginu ne akan shakka da kokwanto, inda muka ambata abubuwa guda uku da suke nuna cin gyaran wannan ɓangare ɗin.
Cewa ya aka yi suka san cewa akwai su, ba sa shakka akan cewa akwai su, kuma suna da yaƙini cewa su akwai su a kankin kansu. Haka ma abin da suke ikirari da ƙoƙarin tabbatarwa cewa ba zai yi a san komai ba, ko duk abin da ka sani akan shakka ne, ba sa shakka akan wannan, kuma ba sa kore cewa sun san wannan. Haka ma idan suna so su tabbatar mana da shi, suna buƙatar bin hanyoyi na ilimi wajen tabbatar mana da wannan ikirari ɗin nasu, wanda muka ce shi ma hanyoyin ilimi da za su bi su tabbatar da wannan ikirari ɗin nasu, ko kuma na cewa ba zai yi ka san wani abu ko duk abin da ka sani ya ginu ne akan asasin shakka, yana da buƙata zuwa ga wani sani yankakke wanda ake da yaƙini akan shi, sannan har a iya magana akan shi. Wannan muka kammala wannan a zaman da ya gabata. Mun shigo bayani akan ɓangare na uku ne, wato mahanga ta uku da take cewa zai iya yiwuwa ka san wani abu amma ba sani wato cikakke ba, ba kuma sani na wala Allah yaƙini ba, ko kuma mu ce ba sani cikakke ba, inda suka fara bayani a mabambanta, ko kuma mu ce na'am, suka fara ba da muka buga misalsalai mabambanta akan wannan mahanga ɗin tasu. Misali na farko da muka buga, muka ce suna cewa sanin wani lokaci yana da alaƙa ne da mutum a kankin kanshi, kamar yadda za ka ɗanɗana wani abinci ka ci, ka ji ɗanɗanon shi ya maka, wancan kuma ya ɗanɗana ya ji bai mashi ba. Ko kana da sha'awa da wani abinci, waninka kuma yana ƙyamar wannan kala abinci ɗin. Haka ma suka ce wani lokaci sani yana da alaƙa ne da tattaunawa da dacewa da aka samu tsakanin mutane, sawa'un a mustawan ƙasa ne ko kuma a mustawan a jiha ne ko ma'aikata ko ƙabila ko mutum da mutum ko wa'yansu gungu na mutane. Inda muka ba da misali da matsalan tuƙa mota, cewa a wasu ƙasashe sitiyari na mota yana farawa ne a ɓangaren dama, yayin da wasu ƙasashe yakan fara a ɓangaren hagu. Haka ma alama ta jan wuta alama ce ta tsayawa, kamar yadda wasu za su iya ɗaukar ta a matsayin alama ta tafiya. Inda muka zo ɓangare na uku na a misalsalan da suke bugawa, cewa wani lokaci sani yana da alaƙa ne da wani zamani kawai ingantacce, wanda a wannan zamanin kawai yake karɓaɓɓe, saɓanin wannan zamanin kuma ba karɓaɓɓe ba ne, ko kuma a wannan zamanin yake daidai, akasin wannan zamanin kuma kuskure ne. Malaman suka buga misali da cewa muƙaddara yau ɗin nan da muke wannan tattaunawa da ku a ranar Asabar ne. Idan ya tabbata yaƙinan cewa yau ranar Asabar ce, ba mu da shakka ko kokwanto akan cewa yau ranar Asabar ce, wannan akan misali muke cewa akan ƙaddarawa. To gobe idan Allah ya kai mu, wace rana za mu zama kenan? Zai zama ranar Lahadi muke kenan. Saboda haka idan gobe Lahadi ne, to kuma sai wani ya zo ya ce mana yau ɗin nan da muke Lahadi Asabar ce, wato jiya ta dawo mai yau. Tambaya, wannan sanin nashi ingantacce ne? Ƙad'an zai zama sani ne wanda mai ingantacce ne shi a gurin shi, amma a gurin duk mai hankali wanda ya san cewa yaƙinan jiya ne Asabar, yau muna Lahadi ne, ya san cewa me? Ya san cewa wancan sanin da yake ikirari cewa yau Lahadi a matsayin Asabar jiya ba daidai ba ne. Saboda haka wannan shi a gurin shi zai iya ƙaddara cewa lalle yau ɗin nan Lahadi a wurin shi a Asabar ce, tare da cewa ba haka ba ne. Saboda haka kaga wani sani ne wannan, amma da yake da alaƙa wanda ba me ba, ba cikakke ba ko kuma ba daidai ba. So sun ba da misali da wannan nau'i na sani ɗin. Haka ma suka ba da misali da cewa wani lokaci sanin nan ba na zamani ba ne, na mahalli ne, wato na guri ne. Inda malaman suka ba mu misali da cewa idan ka ɗauko ruwa ka ɗora a wuta, ka hasa musu wuta, za su yi me? A daidai wannan gurin da ka hasa wannan wuta ɗin, idan zafin wannan wutan ya kai 100, za su fara tafarfasa. Saɓanin in ka ɗauko ruwa ka ɗora a tukunya gefen wannan ruwa ɗin, an lura, sai ka kawo wani abu mai sanyi ka sanya, wanda sanyin shi zai iya sa ruwan nan Su zama mai ƙanƙara. Ƙarshe su ma in darajar da za su zama ƙanƙara ta me za su zama ƙanƙara. Kaga kenan wannan sani ɗin na cewa ruwa za su iya zafi har su tafarfasa a wani mahalli kawai ya sha bamban da wancan sani ɗin na me, ko kuma da wancan gurin da idan sanyi ya kai wata daraja ruwa za su koma mai ƙanƙara. To kaga wannan dukkaninsu in muka tsaya muka lura da kyau, wani ɓangare ne na sani, amma me ba cikakke ba, wato wanda yana da alaƙa ne da wato wani lokaci mutum shi a kankin kanshi, wani lokaci kuma yana da alaƙa ne da dacewa da tattaunawa da mutane suka samu a tsakaninsu, sawa'un a mustawan ƙasa ne ko mustawan gari ko mustawan ƙabila ko mustawan gungu na mutane ko mutum da mutum. Wani lokaci kuma sanin nan yana da alaƙa ne da wani zamani kawai keɓantacce saɓanin wani zamani, kamar yadda wani lokaci sanin nan yana da alaƙa ne da wani muhalli kawai keɓantacce saɓanin me wani muhalli. Saboda haka a nan su iddi'a'insu, wato ikirarinsu, shine ba zai yiwu ya zan muna da wani nau'in sani wanda yake cikakke ba 100% ba, wanda yake na yaƙini ne ba, ba kuma zai saba ba tsakanin wancan da wannan bala. Dukkan masu hankali sun yi musharaka da tarayya a cikin me cewa wannan ɓangaren sani ɗin ingantacce ne, zai iya yiwuwa a san shi, balma ba zai karɓi mai ba kuskure ba ko shakka ba ko kokonto ba. Wannan su ne ɓangare na nawa? Ɓangare na huɗu, inda a yanzu su za mu yi magana a kansu, wanda kuma malaman musulunci sun tafi akan wannan mahanga ɗin, wanda na gaya mana cewa wannan mahanga a farkon aya da na karanta ta dace da mahanga ta Alkur'ani, inda Alkur'ani yake ba mu yaƙini da garanti cewa me, cewa la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, cewa dan ku samu yaƙini dangane da haɗuwanku da Allah subhanahu wa ta'ala. Wata aya kuma yake cewa wabil akhirati hum yuqinun, dangane da lahiransu suna da yaƙini 100% cewa akwai lahira. Shi yasa wata aya yake cewa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Saboda haka kamar yadda na ambata, su wannan ɓangaren na huɗu sun yadda cewa zai iya yiwuwa a san me, a san wani abu ba akan asasin shakka ba, bal akan asasin yaƙini da kuma me, da kuma tabbas cikakke wanda baya karɓan shakka ko kokwanto. A nan gurin babu laifi kafin na bayanin wannan ɓangare ɗin na kuma buga mana misalsalan shi, duk da na fara da kawo a mahanga ta Alkur'ani cewa ta dace da wannan, to ba laifi kuma in kawo misalsalai na hankali, sai zamana cewa waɗannan ayoyin da muka ambata suna ƙarfafa wannan janibi ne na hankali da yake tabbatar da cewa zai iya yiwuwa ka san wani abu sani na yaƙini wanda ba shakka ko kokwanto a ciki. Amma kamun wannan, me muke nufi da yaƙini? Me muke nufi da yaƙini? Idan muka ce yaƙini, abinda muke nufi da yaƙini wani hali ne ga ɗan adam wanda yake samuwa a zuciyan shi, wanda yake tabbatar mai da cewa wannan abun da ya sani ko kuma da yake da shi a zuciya daidai ne, kuma baya karɓar shakka, baya karɓar mai kokwanto. Wannan hali ɗin kamar misali ilimi da sani cewa akwai ka, to kowane mutum yana da yaƙini da tabbaci cewa me akwai shi gashi, baya kokwanto akan cewa me akwai shi, baya kuma shakka akan cewa me yana da samuwa. Saboda kaga wannan wani nau'i ne na me, na sani wanda mutum yake da yaƙini akan shi cewa me akwai shi, kuma baya shakka baya kokwanton cewa me akwai shi, kuma yana da me, yana da samuwa. Ko ba a lura ba? Kamar yadda akwai misalsalai da suke tabbatar da wannan magana ɗin da muke yi ko bayan wannan misali ɗin da muka ambata, amma insha Allah.
Za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora masu kallo daga inda muka tsaya. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya, inda muke bincike akan wato hanyoyin sani ko kuma ilimin sani, inda muke tattaunawa akan cewa akwai mahanga guda huɗu dangane da al'amarin sani. Mahanga ta ɗaya tana cewa ba zai yiwu a san wani abu ba. Mahanga ta biyu take cewa la, zai iya yiwuwa a san wani abu amma akan asasin shakka da kokwanto. Mahanga ta uku take cewa zai iya yiwuwa a san abu amma ba sani cikakke ba. Mahanga ta huɗu kuma take cewa zai iya yiwuwa a san abu kuma sani wanda yake cikakke, ingantacce, wanda baya karɓar shakka ko kokwanto, bal ya ginu ne akan asasin yaƙini da tabbas. Inda muka kawo misali da shi mutum a kankin kanshi cewa ya san cewa akwai shi kuma baya shakka baya kokwanto cewa akwai shi, yana da samuwa. To muna bayani ne akan yaƙini, cewa menene yaƙini. Muka ce yaƙini, abin da ake nufi da yaƙini wani hali ne yake samuwa ga mutum wanda baya karɓa shakka ko kokwanto, kaman akwai shi baya karɓa shakka ko kokwanton cewa ya yadda akwai shi, matuƙar cewa yana da me, yana da samuwa. Amma a wannan bincike namu na sani, abin da muke nufi da yaƙini ƙari akan cewa wani hali ne da yake samuwar mutum, samuwar da baya shakka ko kokwanto a kanta, to kuma tabbataccen hali ne, tabbatacce kuma baya gushewa. Waɗannan ƙa'idodan guda biyu suna da muhimmanci. Tabbatacce ne kuma baya me, baya gushewa. Shi muke nufi da me, yaƙini. A lokacin da mutum ya san wani abu da irin wannan nau'i ɗin da muke bayani cewa wani hali ne ya samu ga mutum wanda baya karɓan a shakka ko kokwanto, tabbatacce ne kuma baya me, baya gushewa, to zai zama na cewa yana muƙabilin wannan mahanga ɗin da muke so mu yi bayani a kanta ta cewa me, zai iya yiwuwa ka san abu akan asasin yaƙini, ba shakka ba, ba kokwanto ba, 100%, kuma sani wanda babu wala Allah ma kuskure a cikin shi. To da wannan ma'anar da na yi bayani muke nufi da yaƙini. Amma bara na ba mu misalsalai na hankali domin mu tabbatar da waɗancan ayoyi ɗin cewa suna ƙarfafa hankali ne, cewa lalle zai iya yiwuwa a san abu sani na haƙiƙa wanda baya karɓan shakka ko kokwanto. Idan muka ɗauki ilimin lissafi, za mu ga cewa biyu a tara da biyu zai baka huɗu ne. Duk wani mai hankali da za ka tambaya cewa biyu a tara da biyu zai gaya maka huɗu ne, matuƙar ya san lissafi. Ba wani mai hankali da za ka samu ka ce mashi biyu a tara da biyu ya ce maka uku ne, alhali kuma ya san lissafi kuma yana faɗake, ba ƙwaya ya sha ba, ba hankalin shi ya kawu ba, ba bacci yake yi ba, la yana a sane kuma ya san ilimin lissafi, amma ya ce maka biyu a tara da biyu huɗu ne. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan wani sani ne na me, na yaƙini, ko ba a lura ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba da ma'anan wato haka yake, ko ba a lura ba, da ma'anan haka yake, wanda ba bambanci a wannan natija ɗin ko wannan sani ɗin da cewa biyu a tara da biyu huɗu ne. Babu bambanci ga mutumin da ya rayu shekara 1000 da suka gabata da mutumin da ya rayu shekara 500 da suka gabata da mutumin da ke rayuwa a yau. Wato abin da muke so mu ce a nan, baya karɓan cewa ƙila a wani zamani biyu a tara da biyu a wani daɗaɗɗen zamani yake huɗu, amma a wani zamani da ya wuce bayan wannan, bayan ilimi ya samu ci gaba da bunƙasa, biyu a tara da biyu ta koma biyar, ko biyu a tara da biyu ya koma huɗu. La, Za ka ga cewa dai la, kamar yadda wancan tsofaffen zamanin da ɗaɗɗe wanda babu ci gaba a cikin shi, da wannan zamanin da muke rayuwa a yau, biyu a tara da biyu yana ɗaukan ma'anan huɗu ne, ko kuma sani ingantacce a kan shi shine mai huɗu. Wannan kuma bai da bambanci da mutumin da ya waye da mutumin da bai waye ba, bai da bambanci da mutumin da ke rayuwa a birni ko mutumin da yake rayuwa a ƙauye, bai da bambanci da mutumin da yake da ilimi da wanda baya da ilimi. Wato natijan shi ɗaya ne, saboda duka masu hankali sun tabbatar cewa biyu a tara da biyu hankali yana hukunta cewa mai huɗu ne, baya hukunta uku ne, baya hukunta biyar ne. Saboda haka wannan wani nau'i ne na sani wanda baya karɓan shakka, baya karɓan kokwanto, baya karɓan cewa a wancan mutum ne, kamar ɓangare na uku da suka ce eh, akwai sani amma ba na yaƙini ba ko kuma ba cikakke ba wanda zai game kowa da kowa ba. La, yana da alaƙa da mutum ne wani lokaci kuma da dacewa da mutane suka samu ko wani zamani keɓantacce ko wani wuri keɓantacce. Bala, wannan duk wani zamani da duk wani guri da kuma duk wani mutum baya da bambanci cewa biyu a tara da biyu natijan shi huɗu ne. Wannan a matsayin misali na ɗaya da hankali yake hukuntawa. Misali na biyu, idan muka ɗauki abubuwa guda biyu masu kishiyantan juna, abubuwa guda biyu waɗanda suke mi kishiyantan juna, kishiyanta da ma'anan idan akwai ɗaya to babu ɗaya, wato ba zai yiwu su haɗu guri ɗaya ba, kuma ba zai yiwu a ce babu su ba a wannan wuri ɗin. Ko ba a lura ba, a hankalce nake magana, a hankalce. Misali, idan muka ce akwai mutum gashi yanzu yana da samuwa, muna kallon shi a gabanmu, yana da rayuwa, yana sheɗa, muna magana da shi, yana magana da mu, yana jin mu, muna jin shi. Wannan mutumin da muke magana da shi yake a gabanmu, yake raye, muna jin shi, yana jin mu, a yanzun nan da muke magana da shi, samamme ne, rayayye ne ko ba rayayye ba? Ƙada'an duk mai hankali, sawa'un a zamanin da ya gabata ne ko wannan zamani da muke ciki, mai ilimi ne ko mara ilimi, ɗan birni ne ko yana rayuwa ne a karkara, babu bambanci, zai ce maka eh, yana nan gashi akwai shi, yana da samuwa a gabanmu. Lokacin da yake gabanmu muna magana da shi sai mu ce kuma babu shi. Akwai shi, babu shi. A daidai lokacin da yake raye gashi muna magana kuma babu shi, ko ba a lura ba. Duk wani mutum mai hankali a zamanin da ya gabata ne ko zamanin da ya wuce ko wannan zamani, mai ilimi ne ko mara ilimi, yaro ne ko babba, namiji ne ko mace, ba bambanci, zai ce maka la, ba wannan ba zai yiwu ba. Wato hankali ba zai karɓi a ce akwai abu ba a lokacin da yake akwai shi kuma babu shi ba a lokacin da yake babu shi, a lokacin da yake afuwan akwai shi, ko kuma babu shi, wannan abun baya da samuwa kwata-kwata, amma kuma sai mu ce mai akwai shi a lokacin da baya da samuwa, ko ba a lura ba. Kamar yanzu mu kaddara cewa mutanen da suka rayu zamanin a yaƙin duniya na uku misali, mu ce yanzu akwai wani mutum da ka rayuwa a bayan ƙasa wanda ya rayu a yaƙin duniya na uku, lokacin da kuma a wannan zamanin da muke rayuwa a yanzu da muke magana babu shi, wato akwai shi kuma babu shi. Hankali baya karɓan wannan. Saboda haka wannan shi ma wani nau'i ne na sani wanda hankali yake mai ƙarfafawa cewa akwai shi, babu shakka, babu kokwanto game da shi. Kuma shi ne muka ce Alkur'ani yana ishara da nuni akan shi, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Wannan wani nau'i ne na sani na yaƙini wanda babu shakka ko kokwanto a cikin shi. Insha Allahu ta'ala, da yake lokaci ya mana hali ne, idan muka zo a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.